بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Litinin 21 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1442, wanda ya daidai da 3 ga watan Mai, miladiya shekara ta 2021. Hadisin mu na yau, عن كعب بن عجرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن جبريل عرض لي فقال: بعد من أدرك رمضان فلم يغفر له، فقلت: آمين. أخرجه الحاكم وصححه الألباني. Hadisin mu na yau an karɓo shi daga babban sahabi Ka'abu bin Ujra, yarda Allah ya tabbata a gare shi da shi da sauran sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya. Wannan babban sahabi Ka'abu bin Ujra shine ya rawaito, yace manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce: Inna Jibril arada li, lallai tabbat mala'ika Jibril alaihi salam ya bijiro mini, ma'ana mala'ika Jibril alaihi salam ya zo wajena kuma ya zo na yin wasu addu'o'i. Faqala, yake cewa daga cikin addu'o'in shi yake cewa: ba'uda man adraka Ramadan falam yughfar la, duk wanda ya riski watan Ramadan ko kuma duk wanda watan Ramadan ya zo mishi har watan ya wuce ba a yafe mishi ba, wannan Allah ya nisa da shi, ma'ana Allah ya nisa da shi daga rahamar shi. Faqultu amin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce nace amin. Ma'anar hadisin kenan takaice, Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Kenan uwa, cikin wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tabbatar mana cewa mala'ika Jibril alaihi salam ya zo wajen shi kuma ya zo na mai yin addu'o'i. A wata riwaya, ma'ana mala'ika Jibril alaihi salam ya yi addu'o'i ne guda uku wanda duka a kansu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. Na farko ya ce duk wanda aka ambace ka wajen shi bai maka salati ba, wannan Allah ya nesa da shi game da rahamar shi. Ma'ana ka ji an ambaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baka mai salati ba, to Allah ya nisar da kai daga ainihin rahamar shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce amin. Addu'a na biyu, mala'ika Jibril alaihi salam yake cewa duk wanda ainihin watan Ramadan ya riske shi har watan ya wuce ba a yafe mishi ba, shi ma Allah subhanahu wataala ya nesantar da shi daga rahamar shi. Ma'ana mutum ne wanda watan Ramadan ya iske shi yana mai koshin lafiya, ba kan balaguro yake ba, bai yi wani aikin alkhairi ba, wanda yake cikin wannan aikin alkhairi yana tsammanin cewa tare da rahamar Allah subhanahu wa ta'ala za a yafe mishi, har watan ya shuɗe babu abin da ya shibka na alkhairi, wannan Allah ya nisantar da shi daga rahamar shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. Addu'a na uku, mala'ika Jibril alaihi salam ya sake cewa duk wanda ya iska iyayen shi guda biyu ko kuma ɗaya daga cikin su suna cikin hali na tsufa, wanda bai musu biyayya ba har ya samu aljanna ta saboda wannan sanadiyar wannan biyayyar ba, wannan Allah ya nisantar da shi daga rahamar shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. Kina uwa, duk yayin da muka ji ambaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu gaggauta mu yi mishi salati, mu ce salati, mu ce sallallahu alaihi wasallam. Haka nan kuma ga mu nan a cikin ainihin watan Ramadan wanda yake watan yana ainihin ban kwana. Lallai tabbat kwanaki da yawa suka wuce, kwanakin da suka yi saura kaɗan ne. Kenan kowa ya tsaya makan shi ainihin bincike, kowa ya makan shi ainihin bita, ya gani kwanakin da suka wuce can baya, shin ainihin mutum ya kyautata ne ko ko ya munana aiki ne? Idan mutum ya munana aiki ne, to ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya ɗauki haramar ainihin zai gyara, ya gyara kuma da gaske. Idan kuma mutum ya kyautata ne can baya, to yanzu wannan kwanakin da suka rage sai mutum ya ƙara zage ainihin dantse, ya gyara sosai, ya ainihin yi abin da ya yi fiye da ainihin abin da ya a can baya na alkhairi, kama daga ainihin istighfari, karatun alkur'ani, qiyamul layl, sada zumunci, sadakoki da sauransu, dangi na alkhairi ga sunan kala kala. Hakanan kuma duk wanda ya iska iyayen shi guda biyu ya san cewa ainihin dama ce gare shi ta shiga aljanna, kenan sai ya kasance mai kyautatawa zuwa gare su. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu daga cikin masu sauran magana tare da aiki da mafi kyau daga ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa da gare mu ibadunmu gabaki da sallolinmu da azuminmu da tilawa da sauran ibadu. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa. Allah ya samu na samu yardar shi a cikin ibadunmu na yau da kullum. Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana kurakuranmu da zunubanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya lullube mu da rahamar shi da yafuwan shi duniya da lahira. Inda muka yi daidai Allah ya karɓa da gare mu, inda muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Margaya daga cikin musulmai Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu.
Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. Mu da muka yi saura, Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu rayuwa ta musulunci, Allah ya kashe muna masu imani, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare mu. Musulmi da ke cikin wahalhalu kala-kala, Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye. Allah ya tabbatar da mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana tsari da kariya game da bid'a da sakin hanya. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya biya mana dukkanin buƙatunmu duniya da lahira a cikin sauƙi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.